To, Malam Musa Makarfi.
Ina babban bako barka da zuwa wannan shiri mai albarka. Kamar yadda sauran malamai suka yi bayani a baya, ya kamata su waɗannan manyan shugabanni namu, in dai suna yi don su talakawa ne, bai kamata a ce suna yawan tsallake-tsallake zuwa sauran jam'iyyu waɗanda za su yi hakan nan da yawa a ƙasa ba. Wannan shi ne ni shawara ta ga shi babban bako.
To, ya ji ka kuma za ka ji amsa insha Allah. Salamu alaikum. Muna tare da wa? Kabiru Zakiru. To, wannan Kabiru.
Saboda tsaro gara kai tsaro kar a yi.
Hello? Eh, so, muna sauraron ka. To, masha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana magana da Bashir Sa'ad Abdullahi da Kanan
Bashir Abdullahi.
Daga nan ƙaramar hukumar Takai.
Da kuma Takai.
Da mutanen Garuruwa.
To.
Ina tunanin ne kowa ina nuna Kwankwaso nan da garuruwa. Kuma mu gaskiya mutane su ba za mu taɓa mantawa da Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a garin Shikutu ba da Garuruwa. Hello?
Muna sauraron ka.
Muna ji.
Yau ina masa fatan alheri, amma ya ga Allah ba ni da jam'iyya tare da shi, amma duk inda yake ina tare da shi.
To, masha Allah.
Yau idan ni na ma ni zai tafiya saboda ba na
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Muna tare da wa? Ashiru Lawal daga Zaria. To, madalla. To, a gurguje saboda akwai mutane da layi. Ɗaya. To, madalla Malam Ashiru Alhassan, mun gode. A bari mu ƙara guda ɗaya sai mu. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Muna tare da wa?
Barkan ku da aiki, barkan ku da wannan lokaci.
Masha Allah.
Sunana Sirajo Hashimu Tudun Wadan Bangi.
Sirajo.
Eh, Sirajo Hashimu Tudun Wadan Bangi ba.
To.
To, kun ji babban bako ya yi bayanai, kuma Allah ya tabbatar da alkhairi. Kuma mu dai talakawa muna nan muna ci gaba da da'a'i. Don ba za mu fito mu ce dole sai wani sai wani shi da abin da muka yi a baya kenan. Kuma abin ya zo ya dame mu. To amma mu da za mu ci gaba da yi. Allah ya ba mu shugaba na gari wanda zai mana adalci, wanda ko bayan ba shi idan muka tuna ya mishi da a'i. Ba wanda kuma za mu kosa ya sauka ba. Mu saboda ƙasar nan ta shiga wani hali, suna buƙatar canjin alheri. Da shugabannin da muke tare da su yanzu gaskiya abin da suka yi mana ba mu da to daɗi ba.
To, Malam.
To muna nan Allah.
Malam Sirajo Hashimu.
Muna ci gaba a ƙasarmu, kuma Allah ya kai ka gida lafiya. Kowa da
To.
To, jama'a, assalamu alaikum. Muna godiya ga dukkanin waɗanda suka yi waɗannan tambayoyi da shawarwari da suka bayar, musamman shi Bashir Abdullahi daga Faruruwa Takai. Dama wannan gari, kamar kowane gari na jihar Kano, namu na, musamman Faruruwa wanda a wancan zango namu na farko mu yana cikin garuruwa waɗanda muka yi gadoji manya na fito da al'umma, kamar yadda muka yi a waɗansu sassa na jihar Kano wajen fito da jama'a daga cikin ƙangin da suke ciki a wannan lokaci. Kuma shi Alhaji Ashiru Alhassan wanda ya faɗi matsalolin da muke fama da su a halin yanzu na tsaro, na harkar ilimi, na masana'antu da sauransu. Wannan dama shine tsarin wannan jam'iyya, kuma shine ma tsarinmu da muke so mu aiwatar da su a wannan ƙasa tamu a Najeriya. Akwai shi Alhaji Sirajo Hashimu da yake maganar addu'o'i na Allah ya ba mu shugabanci na ƙwarai. Mu ma addu'ar mu kenan. Amma ina jawo hankalinsa da cewar bisa ga wannan addu'a a ci gaba da ita. Amma shawarata shine lallai su fito su yi aiki. Wannan jam'iyyu guda biyu kowa ya sani sun mutu. Har waɗanda suke ciki ma, waɗanda suke ganin kamar wannan abin da muka yi, wani ma ya ce yawo ne. To ina so da Allah wannan malami da sauran jama'a masu sauraro, da Allah su rubuta a cikin diary ɗinsu ko takardarsu su ajiye wannan tsarin da muka zo da shi, in Allah ya yarda, da wanda yake son sa a halin yanzu da ma wanda bai gane ba, domin akwai mutane ba wai ba sa so ba ne, amma Allah bai nunar da su ba. Wannan shine mafita a arewan nan, kuma shine mafita a Najeriya gabaki ɗaya. Wannan zama a cikin wa'annan mutane, mu ne muka zauna a ciki kamar inda suka sani, kuma mu mun gamsu da cewar a cikinsu babu wani canji da za ka iya kawowa in za a samu gwamnati sau 100 a kowane ɓangare a cikin wannan tafiya, wanda mu mun ɗauka dama ɗaya ce da PDP da APC. A ra'ayinmu babu wani dama da za mu iya samu mu kawo canji, domin masu cin dunduniya da mutane waɗanda suke ba su yarda da tsarin abin da yake ya shafi talakan Najeriya ba sun yawa a ciki. Waɗanda suke kaɗan ɗin kuma in Allah ya yarda duka za su furfuto su zo mu haɗu da su mu kawo irin waɗannan ci gaba da ake magana na harkar tsaro, na harkar ilimi da masana'antu da kuma zamantakewa na ƙasa. Ɗan arewa ya zauna a kudu ya zauna lafiya. Ɗan kudu ya shigo arewa ya zauna lafiya. Musulmi ya zauna da Kirista, Kirista ya zauna da musulmi lafiya ba tare da wani ya bi dare ko rana ya je ya cutar da wani ba. Wannan ƙasar ƙasarmu ce gabaki ɗaya. In Allah da wannan jam'iyya tamu ta NNPP mai kayan marmari za ta kawo canji. Muna kira ga al'umma su zo su ba da haɗin kai, da wanda ya riga ya gane da ma wanda bai gane ba, inda shi ya zo ya ba da dama bisa ga abubuwan da muka yi a baya. Domin a jihar Kano lokacin da muka fara wannan PDP ɗin, waɗansu ba su gane ba. Za ka ji suna maganganu waɗanda suke na rashin ganewa. Yayin da muke fasalta a interview da yawa da na yi a Kano da ma wannan gidan rediyo na Kaduna, mun fasalta inda muke son mu ga Kano, yanda muke kwatanta yanda mutane za su zo su ƙofar Nasarawa, su Sabon Gari da sauran gurare da yawa, mutane su ringa yawo a motoci a sama, inda za a sa wuta da za a sa ruwa. Duk wannan maganganu mun yi su, wasu a lokacin sun yarda, wasu lokacin ba su yarda ba. Kuma alhamdulillah Allah ya ba mu yawan rai da lafiya da dama da wacce muka yi ayyuka.